Barakatuhu. Mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi wa liqaumin ya'lamun. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da 20 ga wata na uku, miladiyar haihuwar Nabi Isa 2023 a 2025, wacce daidai da 20 ga wata na Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna kowa fatan alheri, muna godiya mutanen duniya na ƙasashe daban-daban, mutanen Kamaru, mutanen Ghana, mutanen Niger da Burkina Faso da har mutanen Libya, duk muna gaida ku, da kuma nan ƙasa Najeriya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. Mun shigo wasu kwanaki masu albarka, masu falala, masu daraja a wannan wata na Ramadan, wata ne mai albarka, kamar inna Allah ya faɗa: allazi unzila fihi alqur'anu, a ciki aka saukar da alqur'ani a cikin wannan wata. Kuma wannan kwanaki na goma sun zo daidai da kwanaki ne wannan ake samun falala a cikinsu. Tabbas a cikinsu akwai daren Lailatul Qadari. Wannan dare, kamar inna Allah ya faɗa, a wannan dare Lailatul Qadari khairun min alfi shahr, wato dare ne guda ɗaya, amma kuma darajar da take cikin wannan daren ya fi darare, ya fi watanni 1000 wanda ba na Lailatul Qadr ba. Idan ka koma ka buga watanni 1000, kwana nawa zai baka? A shekara muna da kwana 354, shi ake cewa sanadu. Wannan kwana 354, a duk bayan shekara 3 ana ƙara samun kwana ɗaya a jerin watanni na musulunci. Amma a lissafin miladiya shi an yi shekara 4 sannan ake ƙara samun wata, wato kwana ɗaya. Watan February shi zai kwana 29, shi kuma a watannin musulunci watan Zulƙida, wata na 11, shi zai kwana 30 kenan a ƙa'ida. To idan ka lissafa a wannan a watanni 1000, kana so gane shekara nawa ne, to a duk shekara ta 10 kana da kwana a 1603, 1603 duk shekara 10. Kana da duk kwana a 1600, wato 1063 a duk shekara a uku kenan, a duk shekara 3. A duk shekara 30 shi ake cewa dauri ɗaya, kana da kwana 10,300, wato 631, shi ake cewa a jawiya kenan. A duk shekara idan ka lissafa kwanakin shekara, wata 1000 a lissafin shekaru na musulunci zai baka shekara 83 da wata 4 daidai. Wato idan ka yi ibada a daren Lailatul Qadr dare ɗaya, alherinsa sai ka yi shekara 83 da wata 4, sannan wannan kwanakin da wannan watannin bai kai kwana ɗaya na daren Lailatul Qadr ba. Kwanakin kuma sun kama kwana 29,529, shi ya daidai da watanni 1000 a jerin watannin musulunci. Wannan kenan, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, sai a dage, a Allah ya ba mu albarkacin wannan dare. Kuma ana sa rai insha Allahu a wannan goma, musamman ma wannan daren mai zuwa ɗin nan, yana da alaka da irin wannan lissafi ne dai. Wannan lissafi ne dogon lissafi wannan a ciki dai ana so mutum ya iraya dararen gabaki da nafilfili da kuma abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Insha Allah za a dace da izinin Allah. A gobe Juma'a tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 23, kuma yana cikin manzilar Baɗin Hut. Sannan Mushtari a gobe yana cikin burjin Jauza'u akan daraja 14, sannan kuma yana cikin manzilar Hana'a. Sannan rana a gobe tana cikin burjin Himlu akan daraja 1, sannan kuma tana cikin manzilar Baɗin Hut. Sannan tauraron Zuhara a gobe Juma'a ita ma tana cikin burjin Himlu akan daraja 3, sannan tana cikin manzilar Baɗin Hut. Sannan Udarid a gobe yana cikin burjin Himlu akan daraja 7, sannan kuma yana cikin manzilar Nuduha. Sannan Murika ita kuma a gobe tana cikin burjin Surdan akan daraja 20, sannan tana cikin manzilar Nasara.
Sannan kamar wata kenan a gobe yana cikin burjin ƙausu akan daraja 20, sannan kuma yana cikin manzilar shaula. A wannan kenan. A karatutukanmu na baya muna karatu akan satin da ya wuce mun samu a aiko na na'ura, mun fara karatu akan tafiyar ɗali'i, akan mutum ya zai gane taurari, wayannan taurari na kawakibu sayyara guda bakwai. Wannan shine wata kamar kenan. A yau mun ce wata yana cikin burjin ƙausu. A yau wata yana cikin burjin ƙausu. To tunda yana cikin burjin ƙausu, kamar inda muka faɗa, tare yake tafiya, watan tare yake tafiya da burjinsa. Tafiyar ɗali'i a yanzu, a yau, a gobe ɗali'inmu na Kano, a jihar Kano, a gobe zai fito ƙarfe 6:30. Rana ma a gobe za ta fito ƙarfe 6:30 na safe. Kaga ɗali'i da kuma tafiyar wata ya daidaita, kamar tafiyar ɗali'i da kuma fitowar rana, abin ya daidaita. A gobe Juma'a ƙarfe 6:30 zai fito ɗali'i a jihar Kano. To wannan lokacin Himlu yana gidan ɗaya, kamar inda muka faɗa, Sauru a Surɗan kowanne yana nan tare da burjan da suke ciki, kamar inda muka faɗa. A yau zaka ga, a gobe zaka ga taurarin da suke a cikin burjin Himlu kaɗai. Kaga akwai rana tana cikin burjin Himlu, akwai Zuhal, wato akwai rana, akwai Zuhara, akwai Udarit. Wannan duka suna cikin burjin Himlu, tare suke tafiya. Idan Himlu ya matsa, ya ɗali'insa ya haura awa biyunsa, ma'ana ya wuce, zai tafi da wayannan burjin ne, tare suke tafiya da wannan taurarin, haka suke tafiya. To kuma inda muka faɗa, kamata ya mutum ya gane cewa ya ake gano taurari dukansu. An mun koyar da ina ake gano rana a wani burji take, wata a wani burji yake. To shauran taurarin kuma dole wannan tafiyar ɗali'in mutum ba zai fahimce su ba sai ka san inna sauran taurarin, ya za ka gane cewa sauran taurarin a wani burji suke, sannan za ka iya ganewa. To a yau za mu ɗauki tauraron Murika, kamar inda muka alƙawari a satin da ya wuce, za mu ɗauki tauraron Murika. Ita Murika za mu biyaninta a taƙaice a kwanakin wata na Bature. Aƙalla ita tana iya kwana kusan 40 ne a cikin kowane burji, tana zagaye burji a cikin aƙalla a wato tana kuma tana wato tana rubos, tana ruju'i, abinda ake cewa ruju'i. To ita wannan tauraron Murika yau za mu biyaninta a ya za a ka gano ta a wani burji take, amma ba da bugu-bugu ba. Za mu karanto kwanakin wata ne, daga rana kaza ga watan kaza tana cikin burji kaza, daga rana wannan ya fi sauƙin ganiya. A cikin kwanakin za ka gane lallai tana cikin wannan burji. To daga nan sauran taurarin su ma za mu ɗauki su, kowanne za mu yi bayanin su. Ita tauraruwar Murika, ɗan takaitaccen bayanin ta, tauraruwa ce nari, ita kuma tauraruwa ce nahisiya, ba ta da kyau, nari ce. Sannan kuma tana sama ta shida, a nan Allah ya ajiye ta. Wato ita Murika tana sama ta biyar, a nan Allah ya halicce ta. Sannan kuma bayan sama ta biyar tana da gidaje guda biyu, tana da burjin Himlu da kuma burjin wato a ainihin Akarabu. Wayannan su ne gidajenta. Sannan inda take sharafi kuma akwai inda take sharafi, ma'ana wayannan su ne gidajenta, amma akwai burjin da take sharafi, ma'ana inda take da ƙarfi kenan take hawa. To sharafinta in ta shiga cikin burjin Jadayu, a nan take sharafi, tana shiga cikin burjin Jadayu, a nan take sharafi. Sannan wabali, idan aka ce wabali, kamar inna ba ta da ƙarfin daraja, ba ta da girma, ƙarfinta ya ragu, ba ta da ƙarfi, to tana kasancewa tana wabali ne a cikin burjin Sauru da kuma cikin burjin Mizanu, a cikin mana taurarin Zuhara kenan. In ta shiga cikin burjin Mizanu da kuma Sauru, a nan take a ainihin wabali. Sannan aka ce hubudi, tana hubudi a cikin burjin Surɗan akan daraja 28. Me hubudi? Ma'ana kamar darajar ta ragu, kamar a ce yau ana yinka, gobe kuma ba a yinka. Wato hubudi shine kamar yau kaya yana 10,000 goma, gobe sai ka ji ya dawo kamar 5,000, kamar ya rage darajarsa kenan. To shi ake cewa hubudi. To tauraron zuha, wato ainihin Murika, ƙarfinta yana ragewa, yana zabtarewa idan ta shiga cikin burjin Surɗan. Shi kuma wabali da muka faɗa, wabali shine kamar idan abu yau yana 10,000, gobe ya dawo 1,000, ma'ana ya faɗi warwas kenan. To tana samun wannan teka cikin burjin Sauru da kuma Mizanu. Sannan awaji, tana yin awaji ita Murika a cikin burjin Usudu. Me awaji? Shine hawa, ma'ana tauraro yana hawa. Kamar yanzu a ce jiya ka sai kaya 1,000, yau ka jihi 2,000, gobe kuma ka san zai iya karawa. To shine hawa awaji, ma'ana tana hawa hawa kenan, ma'ana tana da ƙarfi idan ta higa cikin burjin Usuru, wato ainihin Usuru. Sannan farhi, ita Murika Tana yin farin ciki. Kowane tauraro yana da gidan farin cikinsa, kamar yadda kasan ɗan adam, kai ma kana da inna akwai abin da za ka kalla ya baka farin ciki. Wani kawai yana jin karatun Alkur'ani zai nishaɗi, wannan shi zai bashi farin ciki. Wani kuma zai je ya kalli ƙwallon ƙafa, ita kuma ita ce za ta bashi nishaɗi. Wani kuma zai je ya kalli wani fim, wani kuma zai je ya kalli wasan a kwaikwayo ko wani wrestling ko wani abu haka, shi zai kalla shi kuma sannan zai bashi nishaɗi. To ita kuma Zuhara wato ainihin tana yin farhi, tana farin ciki idan ta shiga cikin burjin Sumbula. Cikin burjin Sumbula a nan take farin ciki. In ta shiga cikin ainihin idan ta shiga cikin burjin Sumbula a nan take farin ciki. To wannan kaɗan daga cikin tafiya tafiye tafiye ne ta kai guda 30. Akwai sharafi, akwai farshi, akwai hubudi, akwai wabali, akwai raddin nuri, akwai wane ne, sun kai guda 30. Amma wayannan su ne mafi inganci a cikin mafi girman daraja da ake magana akai. Tauraruwar Zuhara wato ainihin Murika, kamar inda muka faɗa, tauraruwa ce ta yaƙi. Idan Turawa za su yaƙi suna so su samu gari da galaba, tauraruwar Murika suke kalla a wanne ne take, tana da ƙarfi. In tana da ƙarfi za su yi abin da ake buƙata kuma za su samu da ake buƙata. In ka ji Allah ya halakar da gari, Adawa da Samudawa da kowa da kowa da za a girgiza ƙasa ko a yanzu, to insha Allah za ka kalli tauraruwar Murika a lokacin, za ga tana da ƙarfi a wannan lokacin. Allah yana da iko ko ba ta da ƙarfi yayi abin da ya ga dama, amma komai Allah yana yin sa da sababi ne nan. Sannan idan muka duba a kwanakin wata, za mu ga a yanzu tauraruwar Murika yanzu har da muke ciki tana cikin burjin Surɗan, kamar inda muka faɗa. Ba za ta fice daga cikin burjin, wato cikin burjin Surɗan ba sai ranar 18 ga watan 4 a 2025 ɗin da muke ciki, 18 ga watan 4 a wato 18 ga watan April kenan. Sannan za ta fice daga ma'ana wato 18 ga watan 4 za ta fice daga cikin burjin na ainihin Surɗan kenan. Za mu fara daga cikin burjin Surɗan ne zuwa aje a zagayo. To yanzu a yanzu tana cikin burjin Surɗan, ba za ta fice daga cikin burjin Surɗan ba sai 14 ga watan a ainihin a April kenan. Sannan daga wannan ranar za ta yi ga cikin burjin Usudu daga 18 ga watan 4 2025 zuwa 17 ga watan 6 2025. Kaga akalla a cikin wannan burjin za ta yi kusan akalla wajen wata 2 kenan. Kowane burji in ta shiga akwai kwanakin da take yi, ba sauran watanni ba sauran taurari bane ba. Wani burjin ta kwana 40, wani ta yi 60, wani ta yi 50, wani ta yi kaza kaza. To za ta yi ga cikin burjin Usudu daga ranar 18 ga watan 4 2025 zuwa 17 ga watan 6 2025. Sannan za ta shiga cikin burjin Sumbula daga 17 ga watan 6 ɗin na 2025 zuwa 7 ga watan 8 2025. Nan ma za ka iya lissafa ta samu kwana 51. Sannan za ta shiga cikin burjin Mizanu daga 7 ga watan 8 na wannan shekara 2025 zuwa 22 ga watan 9 2025. Nan kuma ta samu akalla kusan kwana 49. Sannan za ta shiga cikin burjin Akarabu, ita Murika kenan, a ranar 22 ga watan 9 2025 zuwa 4 ga watan 11 2025. Ta samu kwana 43 a cikin wannan burji. Sannan za ta shiga cikin burjin Ƙausu daga 4 ga watan 11 na 2025 zuwa 15 ga watan 12 2025. Nan ma ta samu kwana 41 a cikin wannan burjin na Ƙausu. Sannan za ta shiga cikin burjin Jadayu daga 15 ga watan 12 2025 zuwa 23 ga watan 1 na shekara ta 2026, sabo shekara kenan. Nan kuma ta samu kwana 38 kenan. Sannan daga lokacin za ta yi ga cikin burjin Dalu daga ranar 23 ga watan 1 2026 zuwa 2 ga watan 3 na 2026 kenan. Nan kuma ta samu kwana 37 a cikin wannan burjin. Sannan za ta yi ga cikin burjin Hutu a daga 2 ga watan 3 2026 zuwa 9 ga watan 4 a 2026. Nan ma ta samu kwana 37 kenan. Sannan za ta shiga cikin burjin Himlu daga 9 ga watan 4 2026 zuwa 18 ga watan 5 2026. A wannan burjin na Hutu ta samu kwana 37. Daga lokacin za ta shiga cikin burjin Himlu A ranar 9 ga watan 4 a 2026 zuwa 18 ga watan 5 2026, nan ma ta samu kwana 39 kenan a cikin wannan burjin. Sannan daga lokacin za ta yi ga cikin burjin Sauru daga 18 ga watan 5 2026 zuwa 29 ga watan 6 2026. A nan kuma ta samu kwana 40 kenan. Sannan daga lokacin za ta ga cikin burjin Jauza'u daga 26 ga watan 6 2026 zuwa 11 ga watan 8 2026, nan kuma ta samu kwana akalla 49. Kowanne burji akwai kwanakin da take samu. Hisa ba za ka ji da yawa ana yawan karanta maka wa'innan taurarin ba, saboda suna da wahala ka iya tantancewa ta bugu. Yanzu ba wani wanda zai ce maka ka haɗa kaza da kaza ka gane ina murika take ko ina waye yake, sai an tsaya an nutsu sosai, saboda taurari da suke jujjuyawa suna ruju'i ne. In aka ce ruju'i, kamar dawowa baya. Tauraro wannan zuwa wannan murika din za ta iya kwana kusan 150 a cikin burji ɗaya. Tana in mana idan tana ruju'i kenan. To in baka sani ba, rana da wata ne kawai ba sa tafiya, ma'ana ba sa ruju'i, kullun gaba suke yi kullun. Yasa lissafin su yake da daɗi a wajen malaman falaki. Zaka ji kowa in ya tayi rana da wata, rana da wata, ba za ka ji ana gano Zuhal ko me ba, saboda kowanne za mu zo a kansu in Allah da. Zuhal kaga yana shekara 2 da rabi ne a cikin kowanne burji. Mushtari yana, wato Zuhal yana shekara 2 da rabi a cikin kowane burji, yana zagaye burje a cikin kwana a wato a cikin shekara a ainihin 30 kenan, haka za a ce a cikin shekara 60 yake zagaye burji. Sannan wato Mushtari shi kuma yana shiga kowane burji ya shekara ɗaya ne a ciki, yana zagaye burji a cikin wato burje ga baki da a cikin shekara a ainihin 30 kenan. To haka lissafin nasu yake, haka yake kowanne za mu bi shi da bi da biyin Allah da shi ne za a gane tafiyar ɗalibinka. Ka gane duk mutumin da aka haifa, Allah ya kawo mu wani irin wannan karatu ilimi ne nan. Duk mutumin da aka haifa Allah ya ba da dama duk irin wannan abubuwan lokuta ne ga su nan. Akwai lokacin da ake haihuwa mutanen kirki da mutanen banza da malamai da wane ne da wane da waye da waye. To duk Allah ya sa irin wannan, duk wanne ya zo a irin wannan ɗali'in da za a ce ɗali'i lokaci kaza, to in dai ka san karatun irin wannan kana kalla zaka ce to insha Allah wannan nan gaba zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kuma in dai an ga rayuwar tashi za ta iya kasancewa hakan Allah da. Za mu ci gaba da karatukan mu a cikin wannan makaranta ta mai suna Sirajo Umar TV. A wassalamu alaikum.